العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ina gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To cikin yardar Allah, Allah ya kaddara mana sake haɗuwa domin ɗorawa daga inda muka tsaya a gabar bayani dangane da abin da ya shafi wato kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Yau darasin mu shine na 18 insha Allah cikin wannan littafi wanda sharhu usul thalatha ne na bujimin malami ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya gafarta masa, wanda ya samu sharhin babban malami al'allama wato Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, Allah ya ji kansu da rahama. To wancan makon mun koro karatu akan gaba ta biyu cikin waɗannan matsaloli guda uku da malai yake mana magana a kansu, wanda yana bi ne gaba da gaba bayan bayanin da mawallafi mai karatu ko mai karantarwa ya kawo game da waɗancan abubuwa guda uku. Ya ce wajibi ne musulmi namiji da musulma mace su san su, su yi aiki da su. To gaba ta farko malai mana sharhinsa a cewa Allah Tabaraka wa ta'ala mu sani cewa shine halicce mai azurta mu, kuma ya aiko mana da manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda ya masa ɗaya ya rabauta da samun gidan aljanna, wanda ya saba masa kuma da aka yi fuskanci fushin Allah da samun mummunan sakamako da gidan wuta, Allah ya kare mu. To bayan wannan muka shiga gaba ta biyu, shine na cewa Allah bai yarda wato haɗa shi da wani a cikin bauta ba, kuma matsayin wannan wanda ake kallo ko a cikin mala'iku makusanta ko kuma annabin da Allah ya aiko, to Allah bai amince da wannan ba. To sharhin wannan ɓangaren muna kai, saboda haka sai lokaci ya ƙwace mana. To insha Allah shine za mu samu mu karasa a shafi na 17 kenan, can kusan a farko. Za mu ɗauko ne daga inda Allah tabaraka wannan malai yake cewa wato uminu, mutum ya imani bi annahu subhana, cewa shi tsarkaken sarki huwal mustahiqqu lil ibada, shine wanda ya cancanci bauta, min zabahin na daga yanka, duk wani yanka da za a yi saboda haka na Allah ne. Wa salatin, haka ita ma sallah wannan na Allah ne. Wa saumin, haka azumi shi ma na Allah ne. Da cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi, azumi na wani kuma nake sakantawa da shi. Kuma duk waɗannan abubuwan da aka faɗa idan muka ɗauke su a cure kamar yadda Allah ya kawo a cikin aya guda, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Dama a bayan an mana maganar halitta, arziki, rayawa, matarwa, wannan duk na Allah ne. To yanzu kuma sai malai ya kawo mana batu ganar yanka. Idan ka tashi za ka yanka, haihuwa aka yi maka, yau an yi bakwai, za a yanka hakika na abin nan da jariri. Saboda haka kaga wannan sunnar manzo Allah ta tabbatar da wannan. Layya 10 ga watan Zulhijja, kun ga wannan Allah ake yi wa. Haka idan misali hadaya ta kama lokacin aikin haji, mutumin da ya yi harama da nau'in aikin hajjin da yake da yanka, to kun ga za a yankan nan a zubar da wannan jinin ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai fidiya cikin ayyuka da za ka gabatar na aikin haji, inda aka samu matsala da ke buƙatar wannan fidiya don a fanshi wannan aikin. Saboda haka shi ma wannan yanka kun ga Allah za a yi shi.
To duka waɗannan yanke-yanke ko akan wata buƙata da kake da ita, da ka roƙi Allah ya datar da kai, kuma sannan sai ka gabatar da wani yankan da za ka sake yin kamun kafa da Allah domin dacewa da abin da ake nema. Wannan duk ya halatta. Don haka dai yankan ya zama na cewar ba aljani za ka yanka ba, ba wani boka ne ya sa ka yi masa yanka ba. Kwanan ake samun irin masu makale muryar nan a waya, sai su kira, sun san sun nan ka, kila ma suna kusa da kai, makale murya, su aljanu ne su. Kun ga 'yan sanda ma sun kakkama da yawa irin wannan, sai su bayyana su ce yau sun kamo aljani. Aljanu ne, shaidanu ne na mutane, da su makale su ce wai ka je kai kaza, samu fararen goro manya-manya ka je ka rabar, in ka gama saboda haka ka kira ka yi mun bayani, wai zai sake ɗora ka akan wani tsari. To a haka ne ake kakkarɓe mutane kaya. Wata yarinya ba nan suka sa ta sai duk ta kwashe kayan lefanta ta zo ta kawo musu. Ne akan cewar akwai wani abu da yake damunta, saboda haka za a cire mata. Kana ba saurare dama yanzu nan cutar ka za su. To mafi illar cutar da za su yi maka shine su raba ka da wannan imanin. Su raba ka da imani. Je ka yi wa aljani yanka, aljani yana buƙatar jini, aljani ya ce ka je ka ɗauki takardun Alƙur'ani, saboda haka ka sanya a cikin najasa, a ka bar sallah na wani adadin wasu kwanaki. To daga nan kuma kaga ina, ai kana barin sallah shikenan. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat. Alƙawarin da yake tsakaninmu da su sallah, wanda duk ya batta, in ji manzon Allah ya ce faqad kafara, ya kafarta. To yanzu sai kawai dama burin kenan, bari ya sa ka daina sallah. Ya za ka bar sallah saboda neman abin duniya? Duk wannan yana faruwa, a ce mulki, a ce matsayi, a ce kuɗi, dama babu kamar su. Yanzu su ne gaba ɗaya duk suka rufe kowa ido, kuɗi, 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 kuɗi. Mai mulki kuɗi, mai matsayi kuɗi, malami kuɗi, almajiri kuɗi, babba kuɗi, ƙarami kuɗi, namiji kuɗi. A'a, ita ma macen, ita ma ba ta ba, ita ma kuɗi. Gashi nan kurkuku kullum daga an kawo mace da sun ce yanzu suna da adadin mata da yawa masu laifi ne. Ta ci bashi ta cinye wannan, ta damfari wannan, ta lallaɓi wannan, ta karɓe musu kuɗi. Allah ya sauwaƙe. Abin da ba daɗi. Allah ya mana magani. Kuɗin ba su ne maganin ba. Mutum ya nemi abin da yake na halali, kuma ka nemi albarka, Allah ya sa maka albarka cikin abin da ka samu, to shikenan. Shi yasa kuma mulkin ne idan dai wallahi ba nemi albarka ba, to haka za a yi ta yi. Wannan tangal-tangal ɗin da muka haɗu da direbobin da suke ta faman shiga ramuka da mu, hatta kai ta kai wasu ma suna tsaya su sauka. Daga ƙasar mu ta shekara 64. Duk tsohon da aka ce ya shekara 64, ai za a ga yana da hankali da tunani. Amma malam duba ga yanzu dai a ce dai ƙasar mu ce ta shekara 64. Amma har kusan gara a mai da kai hannun turawan da suka dinga bautar da mutane, dama can ka san bauta suke. Yanzu ina magana. Kullum sai ka yi ta jin haushi, ranka ya ta ɓaci malam. To, kana ƙaunar ƙasarsa, kana ƙasarka. Kuma irin wannan ɗin aka zo ɗin aka ce shekarun sun ƙaru. Wallahi malam, kishin ƙasa ne lallai ka ji a ranka. Kana ƙaunar ƙasar, kana son ƙasarka, kuma kana son ka cicciɓi ƙasarka, ka ba ta gudunmawa. To amma matsalar ita ce, kana kishin ƙasa, ita kuma ƙasar ma ba ta ƙaunar ka. Kana cikin azaba da wahalar rayuwa. Ka rasa yadda za ka. Yanzu an zo an yi jawabi na ranar cikan mulkin 64, amma dai ban haƙurin ne dai ya sake biyowa ba. Ce mana aka yi an cire tallafin mai. Aka ce ya haƙuri wata 6 matatan mai ta Fatakwal za ta tashi, za ta fara aiki. Disamba, Disamba ta ƙare ba ta yi ba. Aka ce August, August ta zo ta wuce, yanzu muna yaushe, muna October, ba ta yi ba. Kun ga dai gidan jiya. Irin abin da aka dinga gaya mana baya, ku yi haƙuri, har aka shekara 8. To kusan kamar shi za a maimaita mana. Allah ya sauwaƙe. Mu hankalta ko mu kama Allah, mu riƙe Allah. Yanzu an ce an ƙara ciwo mana bashi, bayan da an ce rage bashi ake. A jawabin har da cewa a rarrage basussuka abin nan nan mu foreign reserve ɗinmu, saboda haka ya ɗago. Amma yanzu foreign reserve menene amfaninsa? Kun je kun sake ciwo triliyan 11 bashi kuma a August. An sake narko mana bashi.
Yanzu a ka'ida fa kowane ɗayan mu a lissafin da naga sun bayar shine kowane ɗaya daga cikin mu ana bin sa 141,000 da gwajin ko 490 ne. Saboda haka kowa ya shirya biya kenan. Kowa nan yanzu ana bin sa bashi, babba da yaro, namiji da mace, gida gida, jaha jaha, malam, 141,000 ba baka ci ba baka zubar ba, an biyo ka bashi. To kun ga, to ya za a yi mutum ku dan Allah ya ga hanya ba zai gudu ba. Yanzu likita fa, likita a garin nan, wallahi malam, gashi buƙatar likitocin muke yi, kuna kallo, dan an kaje likita zai duba ka sai minti 30 yana duba ka, saboda gaba ɗaya abin da zai duba na mutanen ba su fi 10 ko 20 ba. Amma yanzu wallahi malam, sai likita ya ga mutum 3,000 shi kaɗai a yini ɗaya. Kun ga dole ya sauri. Shi yasa kuma in suka samu inda za a kula da su sai su tsallake, sai ka je su ne Saudiya, su ne Kuwait, su ne abin nan Qatar, su ne duk sun tafi, saboda ana kula da su. To yanzu a haka za ku yi taiwa wannan ƙasar, mutanen suna zaizayewa. To shi ma talakan saboda abin da zai ci. Yanzu ba da yawa wanda suke fita ɗan fa su je, wallahi malam, a nan ƙasar abin da za su ci sau uku babu, amma a can za su ci sau uku. Ko ba komai sun gwammace gara zaman a can. Ba wanda baya son ƙasarsa, ba wanda baya kishin ƙasarsa. Duk wanda suke ta fita ɗin nan yanzu su tafi Algeria, sun je wane ne, wallahi malam, ba don ba sa ƙaunar ƙasarsu ba, suna son ƙasarsu, amma za su akwai inda ya fi mahaifarka? Babu. Can da yawa yawa malam, wulaƙanci mutum yake fuskanta saboda ba ƙasarsa ba ce. Amma saboda kawai nan ba zai ci ba, can kuma zai samu, zai ce ya sha, to ya ba zai tafi ba? Ku taimake mu, Allah ya sauke. Amma dai lallai kowa wallahi riƙe Allah nan shine muhimmin abu. Duk wannan cewar bari ta yake halal yake haram, ko ta ina sai na samu kuɗi, ko kuma masu mulki lissafin ko 2027 kawai ya za a yi, ta ina za ku murɗe, ta ina za ku danne, ta ina za ku kwata, wannan baya daga cikin alherin da za ku kawo. Duk tunaninku kuna tunaninku, to na ƙasa shi ma yana nasa tunanin. Babban tunanin na ƙasa kuma shine ya gaya wa Allah ya wayar wa da ƴan uwansa kai, wayo ya sannaki. Idan aka zo abin da kuke tunanin za ku yin, wallahi ba za ku samu damar da za ku yi ba. Allah zai hana ku daddabarar ku. Ba wani biredi da zaka ba mutane ka zo ka wahalar da mutum a irin wannan yanayin. Sannan ka zo, wallahi ka bi titi jiya, abin da na duba kenan malam, titi fa yau ba kowa. To kowa ba zai bata mansa ba, zai bata mansa ba. Ana talauta mutane, Allah ya kiyaye. To saboda haka duk wannan abin da ya shafi ibada, to mu sani cewa na Allah ne, kama qala subhana, kama yanda wa ghayr zalik min al-ibadat, da wani haka na daga nau'in ibadoji. Ba wai ya takaita iya maganar yanka, sallah, azumi ba ne, a'a, sauran nau'ika na ibada da ake yi, to wannan mu sani dai ya keɓanta ga Allah. Shi ya ce kama qala subhana, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, wa ilahukum ilahun wahid, lalle abun bautarku abun bauta ne ƙwaya ɗaya. Wa qala ta'ala, sannan sai Allah madaukakin sarki ya ce, fala tad'u ma Allahi ahada, kar ka kira wani Allah tare da Allah a cikin wajen bauta. Wa annal masajida lillahi, ai guraben sujjadu na Allah ne. Goshinka da zaka sa a ƙasa, Allah zaka yi wa sujjada. Tafuka hannayenka da zaka zubar, gwiwoyinka da zaka zubar, can diga-diganka da zaka zuba ya kar, wannan dan na Allah ne. To ko ba za ka kira wani Allah tare da su a cikin wajen ibada ba, a'a, wannan sun keɓata da Allah ne. Kar ka yi kowa sujjada idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To wannan shine ƙarshen bayanin mas'ala ta biyu. Sannan sai malai ce wa hadhihi al-mas'alatu thalitha, wannan kuma ce mas'ala ta uku, wacce ce wa hiya min ahammul wajibat. Malai ce ita ce mafi mahimmancin wajibci, an ya'lamu kullu muslim, cewa kowane musulmi ya sani, wa muslima, da kuma musulma mace, wancan namiji musulmi, wannan kuma musulma mace, annahu, cewa la yajuzu lahu, baya halatta a gare su, an yi wal mushrikin, cewa su nuna ƙaunarsu, su dinga jibintar lamarin mushrikai. Mushriki kafiri wanda ya ce ba shi ba Allah, wanda yake bautar wani kuma ya ce yana haɗa da Allah wajen ibada. A haba mala, ya za ka dinga gwamutse? Me ya haɗa ka da gwamutse? Ya ga wanda ya maka komai da komai, bai barka haka ba, ga lafiya ko ga ya girmama ka, ga ya mutunta ka, ya baka abubuwa daban, ido biyu, Kunne biyu, hanci biyu, ƙoda biyu. Ƙodar ma fa har da safaya kake da ita. Yanda za ka zo dugu-dugu ka saboda haka shikenan ɗaya ta mutu. To sai a ɗauko ɗaya kuma sai a dasa maka. Ku ji hikima ta Allah. Wanda yanzu a mota ko a mashin idan kana da safaya taya da ta yi faci, ba ka da tashin hankali saboda me? Kana da tayar da za ka ɗaura ko? To haka wannan sha'anin ita ma ƙodar. Kun ga kana da safaya, Ubangiji ne ya tanadar maka wannan, kawai sai ya ajiye maka. Yanzu da kaya ka samu matsalar ƙodar ka, to sai a ɗauko ta sai a dasa maka. Wannan ba shi ya cancanta ka bautawa ba? To kuma ina kai ina wanda shi kuma yake ƙyansa, yake ƙyamatar Ubangiji? Wannan ba daidai ba ne. Don haka nuna jibinta ga mushrikai, aw yuhibbahum, ko kuma ya so su. Wa kullu, duk wanda man ata Allah, ya yi biyayya ga Allah wa rasulahu da manzansa, wa wahada Allah, sannan ya kadaita Allah jalla wa ala maɗaukaki da buwaya, yalzimuhu, abin da yake lizantarsa, abin da yake gare shi, an yu'adil kuffar, shine ya nuna adawarsa da kafirai. Adawarsa ga kafirai. Kar zo suna zagin Allah kana son su, suna ƙin Allah kana ƙaunarsu, su ne wa Allah ta'addanci kai kuma kana nuna tare kake da su. Ya za ka kasance tare da mutumin da ya zama da cewar Ubangiji abin bauta wulakantacce ne a wajensa? Wannan ba abin so ba ne, ko ba abin nunawa wani wato ƙauna ba ne, kar ka ƙaunace shi. Mala ya ce wa yabghidahum fillahi. Lallai kam wannan abin da yake lazimta na gaba, na ƙiyayya, na ta'addancin da yake yi, to lallai su kafirai masu wannan a nuna ƙiyayya tare da su. Wa yabghidahum fillah, kuma da ƙiyayyarsa da suke nuna a cikin sha'anin Ubangiji, to saboda haka waɗannan wala yajuzu lahu, baya halatta gare shi in ji malam, mawalatuhum, jibanta su, wa muhabbatuhum, da kuma nuna soyayya a gare su. Saboda waccan ayar cikin faɗin Allah da ya ce la tajidu qauman, ba za ka taɓa samun wasu mutane ba, ai ma'ana in ji malam, la tajidu ya Muhammad, ya kai annabi Muhammadu, ba za ka samu qauman, mutanen da ahla imanin sadiq, waɗanda yake ma'abota imani na gaskiya, yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, suna nuna soyayya ga waɗanda suke ‘yan ta'adda ne ga Allah da manzansa ba. Ba ka samu. Saboda haka wannan kaje yana cewa ni wallahi na fi son kafiri. Ni wallahi in ma aka zo zaɓen ma wallahi ni kafiri zan zaɓa. Wanda ya ce to ai ka san musulman ne duk su suke janyo mana ma. Ba a rasa musulmi na kirki. Ba a rasa musulmi wanda yake mai dama dama. Shi ko musulmi shi yake da gaskiya, shi yake da amana, shi yake da alƙawari. Amma kafiri gaba ɗaya duk fitali yake da waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Innahu la aymana lahu. Ba su da amana, ba su da alƙawari, ba su da gaskiya. Ba su da shi. Muna da saurin mantuwa da yawa ne. Yanzu da an ɗan maka ɗan tariyar baya, yanzu kafirin ƙarshe-ƙarshe wanda ya zo ya riƙe ƙasar, duba ku ga yadda aka zo ɗin, duk yadda yanzu kake tunanin a'a to ai lokacinsa ai ko arha ko wane ne, a lokacin nan ku duba irin tashin hankalin kuma da al'umma suka zo suka shiga, aka dinga ƙarar da al'ummar arewa. Duk da dai yanzu ma dai sai a hankali. Allah kai mana mafita. Wallahi duk abin ba daɗi mana, amma fa duk da hakan mu dai dage mu sa kishin ƙasa ɗin, saboda ai ita ƙasar kuma babu wanda zai gyara ta sai mu za mu gyara ta. Shi yasa ake ta cewa mutanen arziki, mutanen kirki, ku zo ku shiga cikin al'amari na siyasa. Kada a yi ta razana ku, a yi ta kore ku, a yi ta firgita ku, ko dan ana gwaba muku magana a ce ku ai ba za ku iya jurewa ba saboda kai ba ka san a taɓa mutuncinka. Eh, ba wanda zai so a taɓa mutuncinsa. Mutunci wani abu ne, ba za ka so a zage ka, wulaƙanta ka ba. To amma su abin da suke son su yi amfani da shi kenan, su hana ka rawar gaban hantsi, kai ka tafi ka ba su wuri. To kullum dai jiya yau su ɗin ne dai. A samu musaya, a samu canji, a samu mutane masu kishi, masu ƙaunar al'umma, masu son Allah da manzansa, waɗanda suke da amana da alkawari da gaskiya.
Wanda idan suka zo saboda haka shikenan za su kwatanta, mutum ya san zai tafi lahira. Muna ta bada misali da wanda Allah ya karɓi rayuwarsa babu daɗewa, shine Malam Umar Musa Yar'adua. Ku duba ku gani kalmominsa, wallahi malam imani yake ta nunawa. Karatun nan namu shi yake ta nuna. Ce mu yadda da Allah ko mu yadda mun yi kurakure kuma dole mu zo mu gyara. Ni gyara. In ba mu tsaya mun gyara ba, to ya muke tsammanin a baya? Shi yasa ko faɗar da muke wallahi muna faɗa ne saboda me? Saboda a samu gyara. A samu gyara. Kar a ci gaba da tafiya a haka. Ko ba kuma idan ma ba a ɗauka ba, ba a gyara ba, to kai ka sauke nauyin da yake kanka. Saura kuma ya rage na sauran al'umma. Amma duk wannan abin a matsa mutane a sa ku a taskon wahala ta yadda ranar zaɓen ma ku ce wallahi ba za mu fita zaɓen ba. Ai dama haka ake so, kar ku fita. Ce to ai ko an cin ma ce ake ka ci baka ci ba, baka ci ba ka ci. To kai kuma duk wannan yana daɗa nuna maka to ya za ka yi? Kawai ka daina ma fita, kawai ka rabu da su. Wannan ai baka da yadda za ka kare kanka wajen Allah. Gara ka fita ka je ka yi din su su murɗe din wata ran wallahi ba zai murɗe ba. Ko ba shi kenan ba? Ai za mu je gaban Allah ko? Idan aka je gaban Allah me za su iya? Ran da za su zo za a saka su a cikin kabari me za su iya? Duk iyan abin da suke kore da shi lokacin da suke da dama ne. Ita kuma dama kuɓuciya take. Akwai sanda wallahi babu ita. Babu ita. Kuna kallo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku duba yadda yake ƙaunar Makka, yake son mahaifarsa. Amma Allah ya ce ya kaurace ya fita saboda irin yadda aka takura shi. Ya fita yana kwalla ya jiyo ya kalle ta. Mafi soyuwar gari gare shi, amma ba yanda ya iya, saboda haka haka ya tafi. Daga ba a ci Makka da yaƙi ba, nasarar ba ta zo musu ba. Ya fa zo fa aka ce fa gashi ga jama'arsa, amma su shiga garin Makka. Aka zo aka tare su aka ce sam, wannan shekarar ba za ku shiga ba, ba da ku ba. Kowa fa yana da abin bautarsa da yake bautawa, amma fa su ba su da iko. Aka ce sai dai su koma. Suka yadda, aka yi sulhu, sai Allah kai mu. Yanzu ba, yanzu kai kafiri ya isa ya shiga Makka. Haƙuri rana ko bai ba, juriya ce rana ko ba ta yi ba, gwagwarmaya ta yi ko ba ta yi ba. To haka ake so mu dage, mu dage, kar ku ja da baya, kar ku ɗauka yanzu an gama da mu. Me nake da shi? Ni ina da ƙarfin da zan yi na ni wane? A'a, kana da ɗamara baka da ɗamara, ka sa kishin ƙasa, ka sa kishin addininka, kuma ka daure. Yaushe ƙasar za ta gyaru? Za ta gyaru. To sai yaushe? Ko bayan ba ma nan mai aikin. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum. Wallahi za ta gyaru. Wallahi nan gaba sai ka sha mamaki. Waɗannan yaran duk ai ta gaya musu za su taso, saboda haka za su zo su tallafi ƙasarsu, za su zo su riƙe ko ba ma nan lokacin zai zo, kuma za su yi aikin, kuma za su karɓi ƙasar, kuma za su gyara ƙasar. Haka kuma ake buƙata insha Allah. Amma nan tsoron duk da ake ta ba mutane ana tununa komai cin hanci da rashawa, komai sai a ce maka cin hanci. Inda kuɗi a yi, babu kuɗi ba za a yi ba. Allah ya sauke. To, saboda haka ba zai yiwu a samu waɗanda sun yi imani da Allah da manzon Allah, sannan kuma su dinga nuna wannan ƙauyayyar soyayya ga waɗanda yake kafirai ba ne, a'a ba za su yi wannan ba. Malamin Ahlari ma ya gaya mana, in za ka yi soyayya kai saboda Allah, don mutum ya so Allah ka so shi, za ka yi fushi da shi ka yi fushi da shi don wannan, za ka ƙaunace shi ka ƙaunace shi don wannan, za ka yarda da shi ka yarda da shi don wannan. Za ka ce a to su sun zo ai yaudaran mutane suka yi, a'a ai idan ma mutum ya yaudare ka, ka bar shi da Allah. Shi ba Allah yana da gaggawar hisabi. Wa in yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Wannan sai yaudare ka, kawai Allah ya isan maka, Allah ya isan maka. Su suna talabta kansu masifa, ba san masifa suke ta janyo wa kansu ba, ko a jikinsu. An ci ba a ci ba, an rayu ba a rayu ba, ana jin daɗi. Su da kansu ce sun san ba a jin daɗi, amma ku ƙara haƙuri. Yaushe? Kun ga yanzu wannan jawaban duk da aka zo aka yi na ranar 'yancin, wallahi ni ɗauka ne Za mu ji albishir cewa kusa in Allah ya yarda mai ya taho saukowa, dala ta zo sauka. Ba sai mu murna ba? Amma yanzu fa duk babu wannan jama'a. Kawai sai a manna maka bakin ciki malam. Yanzu kawai an barka dai, in dai zaka ci to da daɗi ma, in baka ci ba kuma shikenan ka samu matsala. Allah ya sauke. To duba da lokaci, ina ga sai mu kwana a daidai wannan gabar. Idan muka zo sai mu tashi akan aya ta gaba ƙarƙashin dai wannan bayani na abin da ya danganci Allah baya son nuna ƙauna da soyayya ga wanda yake maƙiyinsa ne, maƙiyin manzon Allah. To wannan ba abin nuna ƙauna da soyayya ba ne. Allah ta'ala ka datar da mu duniya da lahira, kai mana albarka, ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu lafiya da zama lafiya, muna gare ka. Sannan muna fatan duk wata wahalar rayuwa kai mana maganinta. Ga jagororinmu kai riko da hannayensu, mu ne musu fata na alkhairi. Allah ka sa su fahimta kuma su gane, ka ba su ikon yin abin da ya cancanta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.